Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyon mu na yau. Bidiyon mu na yau zan nuna muku wani status yanda zaka dakatar da saƙon mutum ba tare da kayi blocking ɗinsa ba. Zaka dakatar da shigowar sakonsa ba tare da kayi blocking ɗinsa ba. Ku biyo ni ku ga wannan status ɗin. Da farko za mu shiga WhatsApp ɗinmu kamar haka. Misali, bayan mun shiga WhatsApp ɗinmu kamar haka, za mu zo sai mu nema lambar da muke so mu dakatar da sakonta da shigowar sako. Misali, wannan lamba ita nake so in dakatar da shigowar sakonta. Bayan na danna akan nan wajen, zai kawo wannan wajen speaker nan da aka nuna kamar speaker haka, sai ka danna akai. Misali, kun ga in na danna haka ya ɓace, dan na haka kuma ya dawo. To misali, ina so zan dakatar da saƙon wannan lamba, sai in danna akan speaker na haka. Bayan na danna akan nan, zai kawo nan. Kun gani, zaka dakatar da sakonsa na iya awa 8. Zaka dakatar da sakonsa iya awa 8. Nan kuma zaka dakatar da sakonsa nan ƙasa kenan, zaka dakatar da sakonsa na tsawon sati ɗaya. Nan kuma zaka dakatar da sakonsa na iya shekara ɗaya nan. Misali, sai mu danna haka misali. Misali, idan ka danna akan nan ka bas saƙonsa ba zai shigo a wayarka ba. Saƙon zai dinga shigowa a wayarka, amma idan zai shigo ba zai dinga takura ka ba. Nan ka dakatar da saƙonsa na iya tsawon sati ɗaya. Ka gani? Nan kuma ka bar shi a nan, ka gani? Nan ka bar shi a tsawon shekara ɗaya. Ka gani? Yau wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Da fata ku ji da na koyar da na kuskure kuma ku gafarce ni. In bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar like. Sannan ku danna subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryen mu za a sanar da ku. Na gode, wassalamu alaikum, mu huta lafiya. Na ku Nura da Kanada, na gode. Mu huta lafiya, sai mu sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo. Wassalamu alaikum.